اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات, وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 17 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 17 watan uku shekara ta 2025 miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya wa munafikai a ayoyin da suka gabata cewa duk abin da suke nufinsu da shi ɗin bai wuce ɗayan kyawawa biyu ba, ko mutuwa ko a samu shahada ko a samu nasara, a samu ganima. Bayan haka sai Ubangiji ya ce su kuma suna jiran su ga Allah ya azabtar da su ko da hannayensu ne, hannayen mu'minai, ko kuma da wata azaba daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan ya ce da su, ka gaya musu su ciyar, ko a cikin son rai ne ko a ɓacin rai, a cikin ƙi ne su ciyar, kuma ciyarwa in sun yi ma Allah ba rai karɓa ba, domin su sun kafirce da Allah ne da manzansa, don haka bara a karɓi ciyarwar tasu ba. Sai anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya manzon Allah, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu ko yawan dukiyoyinsu da 'ya'yansu ya ƙayatar da kai, ba komi ba ne. Yace Allah ya ba su wannan dukiyar, ya ba su wannan 'ya'yan ba don komi ba, inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha fil hayatid dunya. Ya ba su wannan dukiyan, ya ba su wannan 'ya'yan don yana so ya azabtar da su da wannan dukiyan a rayuwar duniya nan. To yaya Ubangiji zai ba da dukiya kuma ya azabtar da ita? Misali, an ba su duk wanda ba su yi imani da Allah ba, aikinsu dare da rana, tunaninsu ba su da lokacin ci, ba su da lokacin sha, ba su da lokacin ibada, tunaninsu ga baki ɗaya dare da rana akan wannan dukiyan nan. Yana da miliyoyi, amma in yayi asaran naira guda, baƙin cikin nan zai zama yana tare da shi har zuwa wata ɗaya ko shekara ɗaya yana tafiya da baƙin ciki. Wannan to azaba ne daga Ubangiji da tabaraka wa ta'ala zuwa gare su. Na ɗaya. Na biyu, azabtar da su da yara. Malamai sun ce Allah zai haɗa su da yara wanda su suna tara dukiyar, yaran kuma za su je su yi ta watsar da ita a cikin fasikanci, su tara musu zunubai, ga su nan ba sa jin maganansu, ba ɗa'a ba tarbiya. Yanzu an duba wannan, wallahi har rayuwar yau yana nan yana tafe da su. Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha fil hayatid dunya. Sa'annan na biyu, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, kuma ransu ta zazzage ta fita alhalin suna cikin kafirci. Kuɗin nan ya hana su bin Allah, ya hana su bin, ya kaɗe musu hankali, suna cikin wannan, ba za su yi imani ba har rayuwar su ta ƙare, mutuwan ta riske su a cikin kafirci.
Su mutu a cikin kafirci. Sa'an na wannan azaba na duniya, bayan duniya kuma da akwai abin da yake jiran su a lahira. Na'am.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
To, a cikin halayen munafikai, duk lokacin da sun haɗu da muminai sai su ce ai mu ma ƴan uwanku ne, muna tare da ku, ku ne kawai kuna mana wani gani, ganin da kuke mana. Sai su yi ta rantsuwa, wa yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, innahum lama'akum, innahum laminkum, lalle su suna cikin ku, suna tare da ku. Allah kuma ya ce wa ma hum minkum, su ba sa tare da ku. Wannan rantsuwoyin nan kawai suna amfani da ita. Allah ya ce walakinnahum qaumun yafraqun, su ba komi ba ne face mutane matsorata. Sun ɗauki rantsuwan nan don su kare kansu da ita ne, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul munafiqin, iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhazu maza aymanahum junnatan. Garkuwa ne, sun ɗauki rantsoyin nan don su kare kansu ne daga muminai da annabi. Wa iza laqukum, kama a Bakara yana ce iza laqukum qalu amanna wa iza khalu ila shaytan, a wani kuma iza khalu mai addu alaikum al-alamila min al-ghaiz. Haka Allah ya su. To duk rantsuwa ne, munafirci ne, Allah ya san su ba muminai ba. Shine Allah ya ce walakinnahum qaumun yafqarun, hali su mutane ne matsorata, tsoro ne yake sa su rantsuwa amma ba don son ku ba. Na'am.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
To Ubangiji a nan yana so ya bayyana irin tsoronsu, yana cewa law yajiduna malja'an, suna bin ku ne a cikin tafiya, suna ce suna tare da ku, suna ta waiwayawa in ana fita yaƙi, suna ta waiwayawa su kalli nan su kalli nan. Allah ya ce law yajiduna malja'an, da za su samu mafaka, aw magharatin, ko su samu magharat, abin da ake nufi da shi kogo, amma ba kogon ba, duwatsu haka an sani suna da tsatsago, wata rana zaka iya ka koya tsakanin su, ko ba kogon ba ma, tsatsago na cikin wannan ko wannan duwatsun nan shine ana kiran shi maghara, amma akan iya faɗa maghara ma kogon ma. Yace suna bin ku, Allah Allah suke ko su samu mafaka wanda za su samu su fake mata, ko su samu kogo, ko kuma su samu madkhalan aw mudakhalan, wato wannan ki nafaq, rami, irin ramuka da ake yin su ana bi ta ƙasan nan, da turanci ana ce musu tunnel, ban san da larabci nafaq, ban san kuma da Hausa ma haka din ne, ramummuka ne wanda ake bi. Yace in suna bin ku hankalinsu yaushe za su tarar da ɗayan ukun nan, ko su samu mafaka, ko su samu wani kogo su shiga, ko su samu rami wanda za su ɓoya. Ba wai suna bin ku da gaske ba, kawai ba su samu daman ba, muddin sun samu daman za su ɓoya. Shine Ubangiji ya ce law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallau ilaihi, da sun koma gare shi, zuwa gare wannan ko mafakan ko kogon. Wa hum yajmahun, alhali suna cikin gurguje. Aljimah asali ana faɗanta ne ma dawakai, an ce iza jamahatil khayl, wato dawakai sun gudu irin sun tsare ba abin da zai tsayar da su. To su ma idan sun ga kogo ko sun ga rami ko sun ga mafaka, da gudu a guje za su gudu su shiga su ɓuya su barko. Daman ƙarya ne abinsu. Shine Allah ya ce lawallau ilaihi, da sun juya gare shi, wa hum yajmahun, alhali su suna cikin gurgujewa, gudu, tafiya da sauri su je su ɓuya. Na'am.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Kuma Ubangiji yana yin bayanin sifofin munafikai har ila yau. Yace wa minhum may yalmizuka fi sadaqat, daga cikin su kuma daga cikin munafikai akwai wanda suna aibata ka wajen bayar da sadaka. Ba su da hujja fa, ba su da hujja, kawai manzon Allah yayi rabi'a, in ba a ba su ba su suna cikin bacin rai, in an ba su za su ce kai yau an yi adalci. Su kansu ne suka sani. Shine ya ce wa minhum may yalmizuka fi sadaqat, daga cikin su akwai wanda suna aibata ka wajen bayar da sadaka ko raba sadaka. Fa in u'tu minha radu, lalle idan an ba su daga wannan sadakan nan, ko zaka ko ganima, Radu, sun yarda, za su ce kai, rabiyan yau ta yi daidai. Wa in lam yu'taw minha, idan ba a ba su daga ita ba, wa in lam yu'taw minha izahum yaskhatun, sai ka gansu suna cikin bacin rai da girman kai, suna ci ai ba a yi adalci ba, kamar yadda Zulkhuwaisira yayi, kamar yadda wani ba Arabe ma ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai Ubangiji ne ya umarce ka da adalci, to baka yi adalci ba a wannan rabiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa a'lamu bil adli, huwa a'dalu khalqillahi. Shine manzon Allah yana mayar musu yana ce faman zallazi ya'dil idza lam a'dil, aw faman zallazi lam a'dil idza lam ya'dil rasulullah. Allah ya amince da shi, ya bashi duk risala zuwa duk halittun nan na sammai da ƙasa ga baki da aljani da mutane, ya yarda da shi, bai a ce bai yi adalci ba, ai hankali ma bare karɓa ba. To halin munafikai kenan, duk lokacin da abu da su a ciki yana da kyau, in ba su a ciki to ba a yi adalci ba. Allah yana bayyana wannan mahali ne daga halin munafikai, yana cewa izahum yaskhatun. Na'am.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
To Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce walau annahum radu, ina ma da a ce sun yarda da rabiyan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta, sun samu ne ko ba su samu ba, abinda da tunda daman ba a hana mutane kowane lokaci, sai dai wani lokaci manzon Allah zai duba almu'allafati qulubuhum a ba su da yawa, mayaƙan sai a dan ba su kaɗan kaɗan, wani lokaci a ce za a ba su wane, duk da hikima ne kuma da umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne, babu son rai a cikinsa. Allah ya ce da sun yarda da abin da Allah ya ba su, wala wannahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu min fadli, sun yarda da abin da Allah da manzansa sun ba su daga falalarsa, wato falalar Ubangiji. Atma atahumullahu wa rasuluhu, abin da Allah da manzansa sun ba su, wa qalu hasbunallah, sun ce Allah ya isa mana, ya ishe mu, hasbunallah. Ko da ba su samu ba su jira wani lokaci, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, lalle Allah zai ba mu daga falalarsa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi mana adalci a cikin bayarwa. Da sun faɗi haka da yafi musu, kuma su ce inna ila Allahi raghibun, lalle mu masu kwaɗayi ne zuwa, muna da kwaɗayin komawa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato su mayar da lamari duka wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A nan Allah ne kamar yana koya wa bayinsa ne musulmai da mu'minai ka baki ɗaya, yana ce musu kowane hali ka sami a ciki kanka a ciki, an irga da kai ko ba a irga da kai ba, muddin abin nan an yi shi ne a maslahar addini, a maslahar al'umman musulmi, ka yarda da shi, ka so shi. In baka samu ba ma ka gode wa Allah, Allah godiyan da zaka yi Allah zai kasa maka kai ma rabonka ya baka. Kuma ka kasance mai komawa wa Allah ne ga komi, ba wai rayuwanka duk aibata mutane, a'a ba su yi daidai ba. Haka ne aka koya mana mu muminai mu koyi wannan halin. Allah ya ce da sun yi haka su munafikan da ya fi musu, amma su sun yi ne ba su yi ba. Su suna ganin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi san kai, domin tunaninsu me tunanin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sun san iyayensa yana tare da su, sun ɗauka shi ma mutum ne adi kamar su, yana iya faɗuwa a kuskure, ya faɗa a son rai, yayi wannan yayi wannan, alhali kuwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ubangiji yana ce in huwa illa wahyun yuha, kuma ya ce allamahu waye?
شديد القوى.
Shadidul quwa. Wahayi ne Allah yake koya masa, kuma duk abin da yake Allah ne ya koya masa, babu ra'ayin, babu son kai a cikinsa. Amma munafikan ba su da rabo a wannan. Na'am.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والقارمين وفي سبيل الله والقارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Na'am. Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin bayanin hukuncin sadaka ta farilla, wato zakka. Yana yin bayanin hukuncinta. Yace, innamas sadaqatu lil fuqara'i. Ita sadaka, wato zakka, lalle a bar bayarwa ne ma faƙirai. Lil fuqara'i wal masakin, da kuma miskinai. Malamai suna da ra'ayi da yawa akan me ake nufi da faƙiri, me ake nufi da miskini. Wasu daga cikinsu sun ce faƙir shine wanda bashi da komi, bai mallaki komi ba, bashi da gida, bashi da abun hawa, bashi da abincinsa na ranarsa. Hujjansu akan wannan shine faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Wa'annan su ne faƙirai. Sun ce miskinai kuma mutum ne wanda ya mallaki abu, amma abin da ya mallaka ɗin bai ishe shi ba, yana cikin nema ne ya samu. Hujjansu akan wannan ma kuma sun ce abin da Allah ya faɗa a Suratul Kahf, wa ammal safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahri. Duk da suna da kwale-kwale ko jirgin ruwa suna aiki da ita, amma Allah ya kira su da sunan me? Masakin. Sun ce su ne masakin. Wato miskini shine wanda bashi da komi. Wasu kuma sun ce miskini shine wanda bai mallaki abincin rana shi rana ɗaya ba, fakiri kai. Miskini kuma shine wanda yana da abinci bai mallaki abincin shekara ba. Wasu sun ce haka. Wato in baka mallaki abincin shekara ba, kawai kai a jerin miskinai ne kawai. A jiya haka. Wasu kuma kamar Imam Abi Hanifa kuma shi yana ganin miskini shine wanda bashi da komi. Fakiri kuma shine wanda yana da abinci amma bai ishe sa ba. Wannan a ra'ayin Abi Hanifa. Sa'annan wasu malamai daban kuma suna ganin a'a, ba haka ba. Wasu suna ganin wato faƙir shine mutumin da bashi da komi kuma baya roƙon mutane, baya takaffu, baya zuwa ya ce a bani. Miskini kuma wanda bashi da shi amma yana roƙa, yau ya roƙa ya samu a nan, gobe ya roƙa ya samu a nan. To duka dai koma wanne ne a cikinsu, Allah ya ce kuɗin zaka za a ba wa faƙirai da miskinai. Waɗannan su biyu kenan na farko, su guda takwas ne. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakina. Sa'annan ya ce wal amilina alaiha, masu ɗaukan ɗawainiya a kanta. To zaka kashi biyu ne. Akwai zaka wanda tana nan a bayyane, kowa ya santa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tura sahabbai wasu daga cikinsu su je su irga kayan gona, su irga dabbobin da mutum yana da su, su irga a ce musu zakanka a wannan shekara abu kaza ne, sai su ware zakan su ɗauka su kawo manzon Allah. A in aikin gona, amfanin gona an zo a kwashewa, za a tura su su je su ɗauka. To irin wa'annan ma'aikatan su ne ake nufi da wannan ayan wal amilina alaiha. Wasu kuma sun ce a'a, wal amilina alaiha da mai rubutu ne, da mai ɗaukawa ne, da ɗan aiko wanda za a bashi, duk sun shiga cikin wal amilina alaiha ɗin nan. To maganan gaskiya, babu laifi a zamanin yanzu da da innan ma duk wal amilina alaiha, duk wanda zaka amince da shi ka saka shi yayi aiki ko ya taimaka maka a cikin aikin zaka, ya kamata ka kyautata mishi, shine ma yafi kowa ka kyautata mishi. Domin haka ka'idan take a wajen taimako, ibda biman ta'ul summa al-aqrabu fal aqrab. Ka fara da wanda kana ciyar da su, sa'an nan wanda suke kusa. Mutum yana tare da kai yana maka hidima, ka tashi yin zaka, ka tashi ba da zaka kuma sai ka aike shi ka ɗauka ka ba ne, shi kuma yana tarbiya, an zo an jima kuma bashi da komi, da wani ido zai ganka? To Allah ya ce wal amilina alaiha, wanda suna ɗaukan ɗawaini a cikinta, su ma za a ba su zaka. Sa'annan ya ce wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ana so a lallasi zukatansu akan musulunci, sabbin shiga musulunci ne, sun shiga, sabbin shiga ne, to ana ganin musuluncinsu bai ƙarfafa ba, bai tabbata ba, imani bai tabbata a zukatansu ba, irin wa'annan ma za a ɗauka a ba su. Zai shiga cikinsu. Kuma duk yanzu wanda ya zo ya shiga musulunci, ya karɓi musulunci, ta abin da ya kamata ‘yan uwa musulmi su yi masa, an shiga to a yi mishi alkawari, to tunda dai ka shiga musulunci, Shekara nan in Allah ya yarda ya ba mu rai, kana da rabon zaka daga cikin zakata, in na cire zan baka abu kaza. Irin wa'annan ma a ba su domin su tabbata a cikin musulunci. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa firriqabi, a wajen ƴanta bayi. Wannan kashi uku ne, ko ma zai kai har huɗu. Na farko, bayi ne ana kwaɗayin in an ƴanta su za su so su shiga musulunci, za a je a fance su, a siye su, a ba masu su kuɗaɗen, a ɗauke su a dawo da su samu shiga musulunci. Wannan ɗaya. Na biyu, mukatibin, wanda bawa ne ya yi ta aiki ya gaji, ya ce wa mai gidansa, da Allah ni ina so mu yi mukataba, zan biya ka abu kaza, sai ka ƙyale ni in zama wato ɗa ƴantatte in tafi. Sai yarda da shi. To yana aiki yana biya, musulunci za a iya taimaka mishi, za a cire a kuɗin zaka a bashi ya je ya cika kuɗin nan ya ba mai shi ɗin, ya zama huru ya zo ya yi aikin addininsa. Wannan kashi na biyu. Sa'an nan an ce na uku su ne fursunonin yaƙi na musulmai za su shiga cikinta. Kafirai ne sun kama musulmai a wajen yaƙi, sun mayar da su fursunonin yaƙi. To za a ɗau a kuɗin zaka, za a je a biya fansa, a ɗauko su, a kawo su, a dawo da su. Su ma za su shiga cikinta. Duk waɗannan za su shiga wa firriqabi. Sa'an nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wal gharimina, da waɗanda ana bin su bashi. Amma ba kowane bashi ba ne ba fa zaka je ka ci bashi ka ce lokacin zaka in ya zo Alhaji wane zai biya mun, ba haka ake nufi ba. Kashi biyu ne. Mutum ne an san shi mutumin kirki ne, abid ne, salih ne, gashi nan yana cikin jama'a, gashi ya ci bashi, gashi kuma babu yadda zai biya, kuma gashi an zo an kama shi, maimakon a wulaƙanta shi, mutum ne mai daraja mumini, sai a zo a ɗau a kuɗin zaka ɗin a biya masa wannan bashi. Wannan ɗaya. Na biyu, mutum ne wanda an sansa, sifansa da irin taimakonsa, yana biyan basussukan mutane mu'minai wanda ba su da ƙarfi, yana biyan basussukansu. Babu laifi a ɗauki kuɗin zaka ɗin nan a bashi, amma da sharaɗi ɗaya, wannan mutumin nan ya kasance ba wawa ba ne mai wasa da dukiya yana ɓatar da ita ba. Ya san haƙƙin dukiyan nan, yana yi, yana biya cikin zaka. Daman zai bi, zai duba mutane ne, kamar malam wane kullum zai zo wajen mai shago ya karɓi suga ko ya ɗauki wajen mai fanke ko wajen mai kosai, yana bibbiyan sa ya gansa. To irin wannan, irin wa'annan yana biya musu bashi. To irin wannan ya kamata a ɗauka a cikin kuɗin zakan a basa, a taimaka masa, domin aikin nan da yake yi yana yi wa al'umma ne ga baki ɗaya. Muddin an ɗauki nauyi akan musulmi ɗaya, kamar an ɗauki nauyin akan al'umma ga baki ɗaya. To wannan shi ma zai shiga cikinsu, su ne wal gharimina. Wa fi sabilillahi, sa'an nan kuma a cikin zaka, a cikin jihadi, za a ɗauki kuɗin zaka a siya makaman yaƙi, a siya dawakai a ba mayaƙa su hau, a siya takobuna a ba su, a siya kayan abinci na guzuri a ba su. A cikin yaƙi ma za a ɗauki kuɗin zakan a bayar. Sa'an nan wabna sabili, matafiyi wadda tafiyansa, malamai mafi yawa sun ce wanda tafiyarsa za ta iya halalta masa ƙasaru, tafiya wanda babu sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikinta. In matafiyi ne, guzurinsa ya ƙare, bashi da inda zai samu, idan an zo zaka za a iya a ware kuɗi, a samu sanduƙar zaka, kuɗi ne na zaka wanda za a ware shi a gefe. Idan an samu irin wannan za a ɗauka a cikin kuɗin zakan a ba su. Su ne mutum takwas wanda Ubangiji ya ce za a ba su kuɗin zaka. Amma malamai sun yi ikhtilafi cewa idan ka cire zaka za ka bi wa'annan mutum takwas ɗin nan dukka ba su daga cikinta, ko idan ka samu ɗaya daga cikin wannan ka bashi ya wadatar. Imam Ash-Shafi'i radiyallahu anhu da wasu wanda sun bi ra'ayinsa yana cewa lalle lalle in ka cire zaka ka samu wa'annan sinfai guda takwas ɗin nan dukka ba su, ka raba musu ita. Amma Imam Malik da mafi yawan tabi'ai da wasu sahabbai daga cikinsu Su kuma sun ce ko ɗaya ko biyu a cikinsu an samu an ba su ya wadatar, ba lalle ba ne sai an biyo nan takwas ɗin nan gabaki ɗaya. Shine a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce faridatan min Allah. Wannan hukunci ne daga Allah, ba wai ra'ayi ne na mutum ba. Abinda zai tabbatar da hakan kuma, akwai wani ba arabe ne ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ya bashi daga cikin kuɗin sadakan nan mana, kuɗin zakan nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mishi, Allah bai yarda da ni ba ma a cikin rabiyar wannan, bai yarda da kowa ba, shine ya kasa abunta wa mutum takwas, ga sunan wane da wane da wane, in kai ɗaya ne daga cikinsu za mu baka, in baka cikinsu ba kuma ka yi tawakkuli sai ka kama hanyar ka tafi. To wayannan su ne mutum takwas. Amma abin da yake faruwa a yanzu, misali ana ba da zaka a juna, wane zai ba dangin wane, ko ko ƴaƴan wane, attajiri wane zai ba yaran attajiri wane, attajiri wane kuma zai ba yaran attajiri wane. Shin wannan abun daidai ne? Hukunci mai sauƙi ne. Muddin shi Alhaji wane ko attajiri wane nan ba shi da wadatan da ta isa ya ɗauki nauyin yaransa ko zurri'ansa, yana da jama'a da yawa, an ce babu laifi za a ba wasu wanda ba su da ƙarfi a cikinsu don su ba su tashi su taimaka wani. Amma muddin yana da isasshe wanda zai iya ya ba su, to babu daman ya ba su, bara a irga su a cikin wa'annan takwas ba. Daman zaka za a ba da ita, masu kuɗi ba sa cikinta, ‘yan wadata wanda suna wadatattu ma ba sa cikinta, bara a ba su wannan kuɗin zakan ba. Na ya ce wallahu alimun Hakim, Allah kuma masani ne. Idan ka bayar wa'annan takwas ɗin ne, ka canza ka je ka ba wa'annan ne, ya sani, hukuncin yana hannunsa ne. Hakimun kuma goni ne a cikin lamarinsa da ya zazzaɓi wa'annan a cikin halittansa ya ce a basu. Allah masani ne kuma gomi a duk abubuwan ayyukan da zai aikata. Na'am.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
To, kaga a can yana bayyana mana halayen munafikai ne. Yace munafikai suna aibata Annabi alaihi salatu wassalam a wajen kuɗin zaka, bayar da zaka, raba zaka da sauransu. Ko ba haka ba? Allah gashi yayi bayanin hukuncin sadakan nan. Ba su da wata hujja. Allah kuma yana gaya wa Annabi har ila yau, wa minhum, daga cikin munafikai, wa minhumul ladzina yuzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. Daga cikin munafikai akwai wanda suna cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma suna ce ai shi abin shi kawai saurare ne, yana saurare ne, ai duk wanda ya zo ya gaya mishi kawai yana jin nasa. Aya tunani, in muwa mun zo mun gaya mishi yana yarda, in wani ma yana gaya mishi yana yarda. Kuma wallahi halin nan har yanzu haka ne, tana kan munafikai. Za su ce ma wane laifinsa, ai duk wanda ya zo ya gaya mishi magana kawai sai ya ɗauka ya aiki da ita. To wannan sifa ce daga sifofin munafikai. Allah ya ce yaquluna wa minhumul ladzina yu'zuna an-nabi'a, suna cutar da Annabi, wa yaquluna huwa zun, suna ce kawai shi mai saurare ne, duk abin da an gaya mishi yana ji. Sai Allah mai ya ce musu, quluznu khairin lakum, shi mai saurare ne amma na alkhairi domin ku al'ummansa. Shi in yaji yana da imani, baya hukunci da son rai, yana hukunci da imani. Kafin yayi komi Allah ne a gabansa, hukuncin Allah ne a gabansa, shari'ar Allah ne a gabansa, baya karkata, hukuncin zai yi. Shine yake cewa wallahi law Fatimatu bintu Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha. Adalci kenan. Da Fatima ‘yar Annabi ne ta ɗauke wani abu, da Annabin ya yanke hannunta. Akwai wanda ya kai wannan adalci?
Babu. Sallallahu alaihi wasallam ya ce quluznu khairin lakum, shi mai sauraro ne amma sauraron alkhairi ne domin ku, kuma baya hukunci da son rai. Quluznu khairin lakum. Sa'an nan bayan haka me yuminu billahi, yana mai imani ne da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin duk abin da yake. Wa yu'minu lil mu'minina, kuma yana gaskatar da muminai. Duk mumini in ya zo ya gaya mishi magana, dole zai yarda da shi. Wa rahmatun lillazina amanu minkum, kuma rahama ne ga waɗanda suka yi imani daga cikinku. Malamai sun ce a can Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa a ƙarshen suratul Tauba, rahmatun lil alamin, rahama ce ga talikai ga baki ɗaya. A nan kuma rahmatun lil mu'minina ne, rahama ce kawai lillazina amanu minkum, rahama ne ga waɗanda suka yi imani. Yaya za a fahimci wannan? An ce rahmatun lil alamina, zuwan shi ne rahama ne, duk wanda ya bi shi ya gisa rahama ne a gare sa, sai dai shi in shi ya ƙi wannan rahama. Wa rahmatun lil lazina amanu minkum, kuma rahama ne ga waɗanda suka yi imani domin su suna gaskata shi, wayancan kuma su sun ƙaryata shi. Kaga bambancin abu, babu ikhtilafi a cikin wannan da wancan duka. Annabi rahama ne ga talikai ga baki ɗaya, sai dai in mutum ya cire kansa, kamar yadda ya faɗa shi a hadisinsa, ya ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man, gabaki idan ku za ku shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Hakan nan annabi rahama ne ga talikai gabaki ɗaya sai wanda ya ƙi. Wanda ya ce annabi baya amfanar da shi da komi, kaga shine ya ƙi. Wanda ya ce annabi shi ba komi ba, shine ya ƙi. Wanda ya ƙi bin annabi akan abin da ya zo da shi, shine ya ƙi. Ko ba haka ba? Yawwa, yanzu misali ka ɗauki abu ka ba mutum, mutum ya ƙi ya karɓa, za a ce ka hana mishi ne? Me za a ce? Shi ya ƙi. To haka annabi alaihi salatu wassalam rahama ne, wa rahmatul lillazina amanu minkum. Sa'annan Allah ya ce wallazina yuzuna Rasulallahi, waɗanda suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Ka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baki ne, da tunani ne, da faɗi ne, ka shiga cikin jerin munafikai. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya musu kar ku daga muryanku a gaban an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, a suratul Hujurat. Wato mu daga murya ma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rusa aiki ga baki ɗaya. Bare ka zo ka ce zaka cutar da annabi, ko ka aibata shi, ko ka naƙasa shi, ko ka nuna shi ba komi ba. Wal iyazu billah. Allah ya kuɓutar da mu. Na'am.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم.
Na'am.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
A nan daga har yanzu Ubangiji yana ta irga halayyan munafikai ne, ya ce daga cikin halinsu kuma yahlifuna billahi lakum liyurdukum, suna muku rantsuwa da Allah maɗaukaki, suna muku rantsuwa da shi domin su samu yardanku ne, domin su yardar da ku ne, ba don Allah suke yi ba. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su ne sun fi cancanta su nemi yardansu ko su yardar da su idan sun kasance muminai. Wannan halin yanzu ba munafiki ba, al'umman musulmi duka ta fada a cikinta. Duk abin da muke yi muna ƙoƙarin mu samu yardan mutane ne don mu birge mutane. Yana da followers nawa, yana da like nawa a social media, yana da mabiya nawa, wane mu jama'an shi nawa. Abinda ake so kenan a duniya yanzu, yardan mutane. Wani hadisi ne na Muawiyah ibn Abi Sufyan, baran iya tuna nussan shi ba, amma ma'anan shi, wata rana ya rubuta wa Sayyida Aisha radiyallahu anha wasiƙa akan ta yi mishi wasiya, amma kar ta faɗi magana diya ɗan kaɗan ne wanda zai wadatu da shi. Sai da Aisha a cikin abin da ta rubuta mishi, bayan ta yi sallama ta yi godiya, ta ce mishi, duk wanda ya nemi yardan mutane da saɓa wa Allah, Allah zai taɓar da lamarinsa. Duk wanda kuma ya nemi yardan Allah, babu ruwan shi da sabawan mutane, babu ruwan shi da ra'ayin mutane, Allah zai tara mishi lamarinsa. Haka sai da Aisha ta rubuta mishi, ta aika mishi. Akwai shi hadisin, amma ban manta ba, ban iya faɗar nassin shi baki ɗayan ba ne. To kaga duk abin da za ka yi ka tabbata kana yin sa ne don Allah. Wasu da yawa gudun kar a ce wai sun faɗa a riya, ya zo zai yi aikin alkhairi, in ya ga mutane sai ya tsaya ya ce shi ba yi ba, to wannan shi ma da kansa riya ne kuma laifi ne. Babu ruwanka da mutane, muddin kai niyyar ka khalisa ne za ka yi sa don Allah, ka aikata shi. Misali, ka zo ka shiga masallaci kana so ka yi nafilfilo, ka ga mutane da ya kai, zaka ce kar wa'annan su ce abu na riya ne, kawai sai ka daina ka yi haka kamar kana duban wani zaka fita. Ko zaka zo ka yi sadaka zaka ba wani, don kaga mutane suna gani zaka ce kai wannan kar su ce abina riya in hana. To in kai ka nemi yardan mutanen ne, ba ruwanka da mutane, muddin niyyarka dan Allah ne, suna gani ne ba sa gani ne, sai ka yi. Zai yi hankalinka ya dawo ka ce ai sadaka ana nema a yi ta a ɓoye ne, ba kowane lokaci ba ne za ka sami dama ka yi sadaka a ɓoye ba. Gaskiya abu ne mai wahala, wani baka san gidansa ba, kuma in ya kauce a gabanka ba za ka sake ganinsa ba, ina za ka same shi kai mai sadaka a ɓoye? In ma ka ce za ka ba wani ne ka ba shi dole an sani, amma Allah to shi ya san zuciyanka. In ma ka ba wannan ya miƙa wa wannan, ya miƙa wa wancan, ya miƙa wa wancan, ya bayar, muddin niyyar ka ɗaya ne, Allah zai baka ladan sadaka ɓoyayyen nan. Shine an ce duk abin da mutum zai yi kada ya irga da mutane, kada ya lissafi da mutane, su zama sanadiyan hana shi aikin alkhairi ko kuma su zama sababi ya aikata wani abu domin su suna so. Allah ya yaba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhafuna fillahi lawmata la'im, ba sa tsoron kushewan mai kushewa ko ya yake, za su dai abu don Allah za su yi shi. Allah ya azurta mu da wannan halin kyakkyawa albarkar ma'aiki. Na'am, yana cewa me? Na'am.
Yahlifuna billahi lakum.
Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu. Lalle Allah da manzansa ne sun fi cancanta su nemi yardansu, su yardar da su. Na'am. In kanu mu'minina, idan sun kasance mu'minai. Na'am.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
To wannan ayan nan da ta gabata, wani ne ya ce in har wannan wanda yake magana ya zo, wani munafiki ne ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana magana, ya ce in har wannan annabin nan ne yake magana, idan shi ne, idan shi gaskiya ne kuma mun yarda da shi ba, wallahi ya ce mu mun fi wannan me ake kiran wancan jaki, mun fi jakuna ma wannan sharri mun ci. Ya ce mun fi jakunan. Sai wani sahabi ya ce mishi wallahi shi yana da gaskiya, kai kuma ka fi jaki sharri. Sai da manzon Allah sallallahu ya je ya gaya manzon Allah ga abin da ya faru, da an kira shi shine yana rantsuwa cewa wallahi shi bai faɗi wannan maganan ba. Shine yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Anan Ubangiji yana ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, shin ba su sani ba ne duk wanda yana saba wa Allah da manzansa, fa anna lahu, lalle Allah ya tanadan mishi yana da wutan jahannama, zai dawwama kuma a cikinta. Yace zalika huwal khizyul azim, wannan shine kunyatawa mai girma kenan. Duk idan ka saba wa Allah ko ka saba wa manzansa kuma ka mutu a haka baka tuba ba, hanyan ka wutan jahannama ne. Kuma kunyatawa kuma a gaban halittu gabaki ɗaya, gobe ranar kiyama za a kunyata ka, a faɗi laifuffukanka, a tona maka asiri.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
To Ubangiji ya ce yahzarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafiqai suna jin tsoro, suna jin tsoro, suna faɗan magana kuma suna jin tsoro idan ba sa nan. Misalin su Allah ya bayyana shi a can suratu Suratu At-Tatfif ne ko Wailul lil Mutaffifin ne, ina ji a ƙarshen ta. Wato munafikai da kafirai ɗabi'ansu za su in sun ga mu'minai, ka duba wayannan mahaukatan nan, ka duba wayannan, sai su yi magana. Idan sun gansu sai su yi dariya, suna ta wannan, suna dariya a kansu, suna ta musu izgili. Sai ɗayansu ya ce, kai, rufa mana asiri fa, yanzu za a saukar da wata aya akan mu, za a zo a tona mana asiri. Ɗabi'a ne kamar yanzu mutane suna gulma, a'a ba ruwana. Shi da zai ce ba ruwan shi fa zai ce wallahi ai nan ma yayi kaza, yayi kaza kaza. Da sifa ce, al'ada ne na mata, amma yanzu maza ma sun shiga ciki suna yi gabaki ɗaya. To Allah ya ce halin munafikai, yawa Allah yana faɗa a suratul Tatfif ne, innal ladzina ajramu me kanu minal ladzina amanu yadhakuna wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladalluna wa ma ursilu alaihim hafizun. Allah ya ce me, fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. Ranan kiyama da za a bayyana gaskiya, za a tantance gaskiya da ƙarya, lokacin muminai za su yi dariya, su kuma dariya da izgili da suke a duniya ya ƙare musu. A nan shine Allah yana cewa yahzarul munafiquna, wato munafikai suna jin tsoro, an tunazzala alaihim suratun tunabbihum bima fi qulub, kada a saukan musu da wata aya wadda za ta gaya musu abunda yake cikin zukatansu, abunda sun kudure a cikin zukatansu a bayyana. Sai Allah ya ce wa manzansa, qul istahzi'u, ka gaya musu su ci gaba da izgilanci, su ci gaba da aikin nan da suke yi. Inna Allaha mukhrijun ma tahzarun, lalle Allah zai fitar da abin da kuna tsoro, kuna kiyayewa kar ya fita din, Allah kuwa zai fitar da shi. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala, na'am.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
To malaman tafsiri sun ce ayan nan ta sauka dai a sun faɗi sababan nuzul da yawa akan ta, amma wanda dai yafi inganci a cikin su, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya ce a ghazwat Tabuk, da sun fita ghazwat Tabuk, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙarƙashin bushiya yana zaune. A'a, astaghfirullah, ba wannan ba, ba wannan ba, ayan gaba ne. Wannan ita ma an ce munafikai ne kamar Abdullah ibn Ubay ibn Salul da makamantansu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yin wani abu, sai su ce a ai ba akan qurra ba ko ayan nan akan qurra ne, akan qurra za su ce ai ba mu gani ba makaman makarantan mu, waso makarantan alqur'anin nan, su suna ce a sahabbai alarammomin mu kenan, su munafikan nan suna ce ai ba mu ga kaman alarammomin nan ba wanda sun fi mu son abinci, sa'an nan kuma sun fi mu ƙarya, sa'an nan kuma sun fi mu rogonci, rogaye ne a wurin yaƙi. Wannan sifofi ne guda uku gabaki ɗaya a halin makarantan alƙur'ani, wato su suna izgalanci da makarantan alƙur'ani. Sai ɗaya daga cikin sahabbai yana tare da su, sai ya tashi ya ce mishi wallahi kayi ƙarya, ku ne maƙaryata masu son abincin, kuma ku ne rogaye a wajen yaƙi. Kuma ya ce mishi wallahi kai munafiki ne, zan gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sahabbin nan ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Abdullahi Ibn Umar yake cewa wallahi da sai na gan shi wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan taguwarsa, sai wannan munafikin nan da ya aibata makaranta alqur'anin nan ya zo ya kama sarjin wannan taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yana ce mishi wallahi inna ma nakhudu wa nal'ab, wallahi abunmu kawai muna kotsawa ne, muna wasa ne, wallahi ba da gaske ba, muna wasa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mishi komai ba. Abdullah Ibn Umar yana ce kuma yana tafiya, ya riƙe yana tafiya, kuma duwatsu suna ta bugan kafansa ta ƙasa, halin wulakanci ne a cikinta. Ba Abdullah ibn Abbas yake, Abdullah Ibn Umar yake cewa manzon Allah bai ce mishi koma ba, sai ya ji ya ce mishi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tasazi'un, shin da Allah ne kun rasa abin da za ku izgile da shi, za ku yi wasa da shi, sai Allah da manzansa da ayoyinsa?
Kuntum tastahzi'un, akan wannan ne ta sauka. Shine Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi in sa'altahum, idan ka tambaye su daga abin da suke aikatawa, sai ɗayan su ya ce maka innama nakhudu wa innama kunna nakhudu wa nal'ab. Ba mu kasance ba, kawai muna kwatsawa ne kuma da wasa, ba da gaske muke ba, kawai zance ne irin na zama wanda ake yi ne kawai mun yi. Allah ya ce ka gaya musu qul abillahi, da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyinsa ne, wa rusulihi, da manzansa ne, shine sun zama muku abun wasa. Kuntum tastazin, kun kasance kuna wasa. To wannan babban sifa ce daga sifofin munafikai, wanda kuma a zamanin nan mun fada a cikinta. Me yasa mun fada a cikinta? Zaka samu wasu mutane kamar yanzu zaman karatun nan da ake yi azumi, wani zai sa rawani, wani wai zai ja baki, ba Qur'ani yake karanta ba fa, maganganu ne na batsa ko na iskanci yana faɗa, wannan kuma yana fassarawa. Yana nan da yawa a social media. To kaga wannan wasa ne da ayoyin, wasa ne da addini. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wani abu in an ce na Allah ne, na annabi ne, girmama shi, domin an ce daman musulunci addini girmamawa ne. Idan ba a samu girmamawan ba, to babu wani addini a cikinsa. Wannan hali ne wanda ya zama a cikin mu. To duk lokacin da an ga irin wa'annan a yi musu shiru bai dace ba. Kuma wani ya ɗauka ya yi posting a gaba, shi ma bai dace ba. Wanda ya yi liking shi ma ya aikata, yana tare da su a cikin wannan. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Na'am.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Na'am. Za su yi musu nasiha, yana zuwa aya na gaba. Na zo zan yi magana, da ya zo aya na gaba na tuna sai na bari. Za mu yi magana kansa insha Allah. Na'am.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
To da wannan munafikin nan ya zo ya nemi afuwa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu la ta'taziru. Kada ku nemi afuwa, kada ku nemi hanzari. Qad kafartum ba'da imanikum, lalle kun yi kafirci bayan imaninku. In yu'fa an ta'ifatin minkum, har ma idan za a yi yafiya daga wasu jama'a daga cikinku, tu'azzab ta'ifatun, wasu daga cikinsu za a azabtar da su. Malaman tafsiri sun ce a nan lokacin da wa'annan suke yin magana, akwai wasu muminai da suke tare da su waɗanda ba su yi magana ba kuma ba su hana su ba. Da ba su hana su ba, sun zo sun yi tuba, to su ne yu'fa an ta'ifatin minkum, wanda sun yi hani za a yafe musu. Waɗanda ba su yi hani ba kuma su kuma za a azabtar da su. Kamar yadda Allah ya ce a suratu Ali Imran, wa qad nuzzila alaykum fil kitabi an iza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, me ya ce? Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Duk lokacin da kun samu ana izgilanci, ana wasa da ayoyin Allah, to idan bara ku iya hana ba, kar ku zauna tare da irin mutanen, ku tashi ku tafi kawai. Hakan nan malamai sun ce in ana zagin malamin addini, kada a zauna tare da su. In ana cin naman waliyan Allah, hakan nan kar a zauna tare da su. Duk lokacin da ana shiga haƙƙin bayin Allah zai shiga ciki wannan duk wasa da Allah ne da sha'air na Allah, bara'a zauna tare da su ba. To nan gafaran malamai sun ce an yi wa waɗanda sun tuba suna tare da su ba su yi hani ba, da sun tuna wannan abin ba daidai ba sun tuba, shine in yu'fa an ta'ifatin minkum, an yi musu yafiya. Tu'azzab ta'ifatun, kuma za a azabtar da wasu jama'a, wato su ne munafikai wanda sun yi israri suna nan sun nace a cikin kafircin nan. Bi annahum kanu mujrimin, lalle da sun kasance su masu laifi ne da aikata. Al-aya fi surat an-nisa ta. Na'am. Wa qad nuzila alaikum ko? Eh, haka ne. Na'am.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Kaga Allah daga halin munafikai ne ya ce bayan suna aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna ce shi kawai abunsa sauraro ne, sa'annan kuma baya adalci da irin laifuffukan da Allah ya kira su da shi. Yace almunafiquna wal munafiqatu, ko ayan ne ko? Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Munafikai maza da munafikai mata, sashen su da sashe suna taimaka a juna a cikin munafurci, gabaki ɗaya irin su ɗaya ne. Yace daga cikin halin su ya'muruna bil munkari. Kaga a can an yafe wa wanda sun yi hani da wanda sun tuba sun ga ana aikata abu bashi da kyau kuma ba su yi umarni da shi ba, an yafe musu. Wanda sun yi umarni da abin da bashi da kyau kuma ba a yafe musu ba. To wannan sifa ce ta munafikai. Yace munafikai daga cikin halinsu ya'muruna bil munkari, suna umarni da duk abin da ba a so. Za a fita yaƙi, kada ku fita yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wata mu'jiza, a ce a tsafi ne. Ya faɗi wani magana mai hankali, sai a ce ai mahaukaci ne. Yayi wani abu wanda ya wuce hankalinsa, sai ce ai wannan shi ma kaza ne. Kullum a cikin aibata annabi da sahabbansa ne. Yace ya'muruna bil munkari, ba sa umarni da abun alkhairi ko kaɗan. Shi yasa malamai suna cewa duk majalisi, duk wanda kake zama da shi, muddin ka zauna da shi yana aibata maka mutane, yana ka maka laifin mutane, yana sukan mutane, yana shiga haƙƙin mutane, to ba abokin zama ba ne. Kai ƙoƙari ka canja shi ko ya yake. In ma mahaifinka ne, to ka girmama shi, ka yi mishi ta'a, amma zama da shi kar ka zauna kuma kar ka bi shi a cikin wannan. Ƙarshen magana. Balle ma in ya zama majalisin ilimi ne, ana yin kira ne na Allah da annabi, da sunan kai kana kira ga Allah kuma ka mayar da kiran Allah wani abu daban. Ya'muruna bil munkari, halin munafiqai ne. Wa yanhauna anil ma'ruf, kuma suna hani daga abun da ya kamata, abun daga cikin ta'a ne, biyayya ne, abi annabi ne, abi Allah ne, a girmama annabi ne, a girmama sha'airullahi ne, suna hani daga wannan, ba sa son sa. Mu je masallaci, kai mutumina mu bi daga nan mana, ai ba laifi kawai. Ya mu je wasan ball mana, to bari mu je mana, ka ɗauki takalman ka. Ya mutumina mu je sinima mana, bari mu je mana. To wayannan duk halaye ne wanda ba su da kyau. Misali ne muka kawo. Halayen nan ba su da kyau. To duk lokacin da mutum kaji an yi umarni da abun alkhairi, to ka yi gaggawa ka ji. Duk inda ana umarni ba na alkhairi ba, ka guji wannan majalisan nan. Na'am, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydihim, sa'annan suna kame hannayensu, suna don ƙofar da hannayensu, ba sa yin zaka, wato ba sa ba da sadaka. Babu marowata a doron ƙasa kamar su munafikan nan. Domin sai yayi lissafi sau 100. Idan an ce a bayar da abu don Allah, yanzu kaga na yi zan yi abu kaza, abu kaza, zai fara lissafi nan, sai ya lissafa abu 100. Zai yi niyya a zuciyarsa, ko kuma halinsu zai iya yin alkawari ya ce zan ba da abu kaza in na samu alkhairi, ina da wani abu, in na samu Malam Abdurrahman zan baka miliyan 1. Ana samun kuɗi ya fito, sai ya zo ya ce wallahi kai haƙuri, abubuwan sun yawa, ga ɗan 5,000 ko 10,000 kare ka riƙe sa. To abin da ya kamata kar a yi alkawari. Alkawari a cikin wannan irin wannan halin bashi da kyau. To Ubangiji yake daga cikin halin munafikai yaqbiduna aydiyahum, suna don kafar da hannaye, suna riƙewa, ba sa iya bayarwa. Yace nasullaha fanasiyahum, sun manta da zikirin Allah, sun manta da ayoyin Allah, sun manta da kiran da annabi ya yi musu. Sai Allah kuma ya yi musu sakamako irin na aikin nan da suke yi, domin Allah baya mantuwa. A can suratu Taha me yake cewa ƙarshen ta? Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Ka manta da ayoyin Allah, ayoyin Allah kuma duk umurni da Allah da manzonsa sun yi su, su ne ayoyin Allah. Muddin ka bar aiki da su da gangan, to ka manta da Allah kenan. Allah kuma zai maka sakamako Wato ranar kiyama baka da wani sakamakon da ya kamata in baka tuba ba, kawai amsa ɗaya ne: khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Shine kawai sakamako na wanda baya imani da Allah. Shine Allah ya ce nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Lalle haƙiƙa munafikai su ne fasikai. Fasikanci ko shine sabawa Allah da manzansa, shine fasikanci. Da yawaita faɗan batsa da amfani da batsa duk yana shiga cikin fasikanci. In hukunci na Allah da annabi shi ma fasikanci ne. Yace haƙiƙa munafikai su ne fasikai. Na'am.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah ya ce bayan ya irga sifofinsu da halayyansu, Allah ya ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqat. Allah wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannam. Allah ya haɗa su gabaki ɗaya a nan, da munafikai da kafirai gabaki ɗaya. Allah ya ce Allah ya yi alkawarin azaba wato wa munafikai da kafirai nara jahannama, wutan jahannama. Ba su da wani abu wanda za a yi musu sakamako da shi sai wutan jahannama, wal iyazu billah, azana Allah wa nara jahannama. Yace khalidina fiha, su masu dawwama ne a cikin har abada. Ba wai za a saka su a cikin ta na wuni ɗaya ba ko na rana ɗaya ba. Mu'min ya azabtar da shi wanda ya iqrari Rasulullah, za a azabtar da shi na rana ɗaya, rana biyu, uku, huɗu, yadda Allah ya so a ɗauke mishi a saka shi aljanna. In Allah ko ya ga dama sai ya nuna mishi laifuffukan sai ya ce wannan ka aikata, eh ni na aikata, to na rufe asirinka, na yafe maka, akai shi aljanna. Amma shi kafiri da munafiki, kai azaban munafiki yafi na kafiri ma, domin Allah ya ce annaru darakat. Allah ya ce annaru darakat, wuta rami ne a ƙasar rami, kamar yadda beni akan beni, to darakat ita kuma ƙasa ne. Yace innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Wato na ƙarshe, rami na ƙarshe a can can ƙasa shine matsayin munafikai. Bayan su tukun kafirai, bayan su tukun mulhidai, bayan su tukun kafiran Ahlul kitabi, bayan kafirai mu'minai da sauransu. Haka take a jere yadda aka jera ta. Munafikai da kafirai Allah ya musanna ce khalidina fiha, so masu dawama ne a cikin ta. Hiya hasbuhum, ita ce ta ishe su. Tunda dai Allah bai ishe ka ba, an ce ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kaki ko ba haka ba, to hasbuka jahannam, hasbuhum jahannam wal iyazu billah. Yace wa la'anahumullah, sa'annan Allah ya kore su daga rahamarsa tun a duniya. Kafiri da munafiki a duniyan nan ba sa raye cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk abin da suke da shi na ni'ima istidraji ne daga wurin Ubangiji. Maimakon kana ganin suna jin daɗin sa, wallahi su cikin wahala ne suke cikin ta. Shi yasa zaka ga mutum, an ce daga cikin halayen munafiki, ba ka taɓa samun sa a cikin kwanciyar hankali ba. Ba ka taɓa samun sa a cikin kwanciyar hankali ba. Kullum yana cikin damu, abu kaɗan wanda bai kai ya kawo ba na wata ni'ima zai tayar mishi da hankali. Abu kaɗan na ƙaruwar wani musulmi ko wani ɗan uwansa zai tayar masa da hankali. Kullum yana cikin tashin hankali, kuma kullum yana tsoro. Idan ya ci an ce za a yi alkhairi, Allah, ya Allah karkasa da wani, ya Allah karkasa da wani. Wato yana cikin kwanciyar hankali. Ƙaruwar mutane yana ganin za ta faɗar da shi ko za ta mayar da shi baya. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ya kore su daga rahamansa, wa la'anahumullah, Allah ya tsine musu, wa lahum azabun muqim, sa'annan suna da azaba dawwamamme a cikin wutan jahannama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.